Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. To, kafin mu shiga cikin bidiyon mu kai tsaye, muna roƙon ku da ku je kasan wannan bidiyo ku danna alamar ta subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyon mu a sanar da ku. Sannan ku yi like, ku yi share domin sauran yan uwa ma su amfana. Alaikum. Bayan haka, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon mu kai tsaye. A yau bidiyon mu za mu yi shi ne akan yadda za ka dinga kallon WhatsApp ɗin 'ya'yanka domin kare tarbiyyarsu, domin kiyaye musu tarbiyyarsu, domin ka ga abin da suke yi daga Kano ka daga ka hango cewa suna wani abin da bai dace ba, ka ja su ka musu nasiha da wa'azi da abin da ya kamata. To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga wannan wayar da take mai sign ɗin Mr. ADK a gabanta, ita ce wayar uba misali. Wannan kuma wanda yaro yake kwance a ciki ita ce wayar yaro misali. To, abinda za ka fara yi kai uba shine za ka fara zuwa Google Play Store. Idan ka je Google Play Store, sai ka yi typing WhatsApp Web. Idan ka yi typing WhatsApp Web, application zai appear in WhatsApp Web. Idan yi typing, to ba kowanne za ka ɗauka ba, sai ka ɗauki wannan mai alamar, wannan mai alamar. Yawwa, idan ka ɗauka sai ka yi open. Ni already ina da shi, shi yasa ya ce mun open. Don haka idan baka da shi kai kuma sai ka yi downloading, sai ka yi open. Idan ka yi open, zai buɗe ma fuska kamar haka. Idan ya fuska ya nuno ma fuska kamar haka, abinda za ka fara yi a nan shine za ka fara shiga WhatsApp Web. Ba ruwanka da kowanne, WhatsApp Web na saman nan kenan wannan. Idan ka shige shi, sun kamun talla wallahi. Yana serious. Bari ya ɗauki wannan tallan da suka kawo. WhatsApp Web yana kama WhatsApp Web ɗin nan, abinda za ka fara yi shine sai ka je WhatsApp ɗin shi yaron naka. Bayan ka karɓo shi kenan, sai ka danna wannan alamar ta nan. Idan ka danna wannan alamar ta nan, sai ka shiga WhatsApp Web ɗinsa shi kuma. Idan ka shiga, zai ce maka ka yi signing, ka yi scanning. Sai ka ɗauki wayar yaron, sai ka yi scanning wannan WhatsApp Web ɗin naka, wayar yaron naka. Idan ka ɗauka, sai ka kawo ta ka yi scanning a wayarka, kai a matsayinka na uba kenan. To, idan ka yi scanning, zai kama alama kamar haka. Kaga shi kenan ya yi connecting. Za ka dinga kallon duk WhatsApp ɗin da yake yi yanzu. Ka gani? Ka ga WhatsApp ɗinsa nan. Ana ganin ga wata business, something business. Ga wani alamar yaro, 'yan uwan juna group nan, gashi nan. Ga wani nan Marfus Fashion, gashi nan Marfus Fashion. So wannan shine hanyar da za ka yi ka fara ka ga duk bayanan da yaronka yake yi, duk bayanan, duk abin da yaronka yake yi ta wannan WhatsApp Web ɗin za ka dinga kallo. Sannan za ka iya buɗe masa wasiƙa ma, za ka iya buɗewa. Yanzu misali, bari mu je mu gani, bari mu je mu duba wani a nan. Idan ka shiga misali, mu zo nan. Bari misali mu ga wannan chat ɗin. Ka ga dai a iya nan chat ɗin, iya chat ɗin da suka yi a nan, iya chat ɗin da suka yi a nan, bari mu gani a nan. Za ka iya mar reply. Ka ga chat ɗin da yaron ya yi a nan da shi da wani wai Malam Adam. Kana gani? So chatting ɗin da suka yi, to za ka iya yin reply daga nan. Bari ka gani, bari mu je ta nan, bari mu nemo shi Malam Adam ɗin. A nan za ka iya yin reply.
Gashi nan Malam Adam ɗin a nan hotonsa ne bai yi appearing ba. So amma dai gashi nan za ka iya mar reply ta nan. Za ka iya cewa ya gida, misali ya gida, sai ka tura masa. Kaga ka tura, kaga ya appearing a nan. Kun ga ya appearing yanzu a nan. Ya girl ma muka rubuta, to amma dai ya yi appearing. To wannan shine. To haka ake yin yadda za ka yi ka kalli duk bayanan da yaronka yake yi ta cikin WhatsApp ba tare da ka abun nan ba, ba tare da ya sani ba. Sannan da ka ga ya hango, ka hango abin da yake yi ba shi da kyau, sai ka yi masa magana. Ka masa wa'azi da jan kunne da waɗansu abubuwan da ya kamata. Amma wai da ka abun nan duk dai yadda ya kamata kai a matsayin ka na uba ka san yadda za ka yi. Allah ya sa mu dace. Sannan na Facebook ma yana nan yana zuwa. Kar ku manta ku yi subscribe, ku yi like, ku yi share, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa.